بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين. ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين. فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ‘Yan uwa musulmi, ummahatul muslimin da muke tare da su a wannan masallaci mai albarka, masallaci na biyu na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wanda muke ci gaba da gabatar da darasinmu da nan masallacin. Muna mana gaisuwa ta musulunci, gaisuwar 'yan aljanna, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, mai kowa mai komi, da ya nuna muna ganin wannan yini da muke cikin shi na yau. Muna cikin yini na 10 ko? Muna ainihin 10 ga watan Ramadan. Hijiran manzon rahama sallallahu alaihi wasallam daga Madina, daga Makka zuwa Madina, shekara 1444. A inda muke ci gaba da wannan karatun Allah ya so ya yadda, muna cikin Suratul Baqara. Suratul Baqara, shekaran jiya mun yi aya ta 66 a ƙarshen karatunmu kenan, a inda mun kai zantuttuka, an kai bayanai gwargwadon iko abin da ya sauƙaƙo game da abin da Bani Isra'ila sun kai da kuma jan hankalin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi musu, yana tunatar da su da abin da ya faru. To dama dai su Bani Isra'ila mutane ne waɗanda suke ainihin jama'ar Annabi Musa, sannan kuma an sha kwaramniya da su, kamar dai yadda bayani ya sha gabata. An sha yin abubuwa da dama, an ce kar su yi kaza, su yi, Allah ya sauka musu da jarabawa sanadiyar aikin da sun kai, sai su ce sun tuba, a ɗoke musu, a yaye musu abin da suke a kai. Idan an ka yaye musu, za su tuba, ba za su koma ba. Annabinsu, Annabi Musa, sai ya roƙi Allah, kuma sai Allah sai ya yaye musu musiba ɗin, kuma sai su komo bancin wannan tubar da sun kai, an ɗoke musu, an yaye musu musibar da suke ciki, to sai kuma sai su koma dawowa kuma. Hamman ka kawo ga inda an ka umurce su, saboda wani abu wanda suke ta'asar da suke aiwatarwa, sai Allah ya yi musu wata jarabawa kuma, ya ce kada su yi su, ma'ana kamun kihi ranar Asabar. Sun kaga cewa kuma ranar Asabar ɗin ga ita ce ranar haraka, don ranar ake samun kihi da yawa, kamar yadda bayani ya gabata. A lokacin da an ka ainihin hana su, sun ga cewa wannan kuma shine a lokacin da suke amfani da shi su samu kifi ɗin. To kuma gashi an ce su girmama wannan ranar, ita ranar Asabar ɗin, kar su yi kamun kihi cikinta. Sai sun ga cewa to yanzu ya za su yi? Tunda hasili ma gashi ran da suke yin, ran da an Asabar ɗin, rannan kihi yake zuwa. Rannan kihi yake zuwa sai ya ta yawo, gashi nan gehe gaba gaba ta gulbi. Kuma gashi an ce kar su yi kamun kihi a ranar Asabar. Da a ce yanzu gobe Lahadi idan sun ka hita, kihin zai zo. To gobe ko sun zo ba su kama komi saboda babu kihin, ya tahi ya tai kuma. Sannan kuma bai yiwuwa kuma su zo ran Asabar, ran Juma'a kuma su kama shi irin jiya. Ya zo yau an yi ajaibul ittifaq kenan. Ya ga muna yau muna Asabar. To irin wagga ranar ta yau an ka hana su kamun kihin. To sai ya kasance sai sun ka ɗauki wannan damar, sai sun ka ce to tun da an hana su su yi kamun kihin ranar Asabar, ran na ake samun kihi. To su kuma ba su yi, bari su yi wata dubara, sai su yi ma Allah wayo, sai su zo su kafa tarkonsu tun ranar Juma'a, ranar Asabar ko tuwa dibi ne ba su yi. Sai ranar Lahadi ko kuma ƙarshen yinin Juma'a da dare, an shiga cikin daren Lahadi, shi na lissahi ya koma na Lahadi, sai su zo su ciccire, su kakkamo tarkunansu, su hidda kihin da ke ciki. To sun ka koyi haka ɗin, saboda an nuna cewa ran da ba ran Asabar ba, ba su samu. Sun kai haka. Kun ga sun ƙetare iyaka. Sai sun ka je sun ka zartar da hukunci akan su yi hakan ɗin. Sun ka gina ramo, sun ka gina ramo gehen gulbi.
Sun ka giggina, sun ka kafa tarkunansu irin ranar Juma'a. Sannan sun ka koma gehe, ma'ana tuna dama garinsu yana ainihin dab da ainihin teku. Teku in ta bungulo da kihi ɗin nan manya-manya da sauransu dai, sai in ta koma kihin bai samun damar hita, ya riga ya tsumbula cikin waɗannan tarkon-tarkon wanda sun kai gehe-gehen gulbi. Saboda da sun kai wannan, sun ka ci gaba da haka, Allah Tabaraka wa Ta'ala shi kuma sai ya nuna musu cewa yana da ainihin abin da yake iya yi musu. Sai Allah ya kama su da irin sifar yadda sun kai. Allah ya kama su sai ya shahe huskokinsu, sai sun ka koma da huskokin birai. Sun ka koma da huskokin, an ka mai da huskokinsu irin huskokin birai. Wannan ya zamo sakamako aikin da sun kai, jinsin aikin da sun kai mara kyau, mai kama da mai kyau, sai an ka yi musu hukunci jaza, an ka hukunta su da hukuncin wani aiki wanda yake hukunci wanda yake yayi daidai da irin aikin da sun kai. Aikin su mai kyau kyau, mai kamar da kyau kuma, amma ba mai kyau ne ba a boyayye ɗinsa. A zahiri wanda duk ya gani sai ce, "Lalle ai mai kyau ne." An hana su su ran Asabar ba su zo ba, saboda haka kuma sai ran Lahadi sun kai, amma kuma akwai dubarar da sun kai. To sai an ka sa, kun ga kamar yadda an ka ba da misali cikin bayanin cewa shi kuma birai babu kala, babu sifar da, babu dabbar da ta yi kama da mutum irin birai. To sai an ka shahe huskokinsu sun ka koma kamar birai, saboda kasancewar su, shi ko birai ya yi komi kama da mutum, amma shi kuma ba mutum ne ba. Aikinsu ya yi daidai kamar da gaskiya ne, amma ba gaskiya ne ba, ƙarya, yaudara sun ka yi, ba abin ƙwarai ne sun ka yi ba. Shi ma birai, ai birai ne, ba mutum ne ba. To aikinsu ya yi daidai, aljaza'u min jinsil amal. Saboda haka shi abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya jarabce su da shi. To sai mun ka zo ga gaba a wannan, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce wannan an sanya shi ya zamo uquba. Sai mun ka sanya wannan yin haka ɗin nan da shahiyar da an kai musu sun ka koma birai, to don ya zamo uquba da ainihin azaba, ya zamo abin lura ga waɗanda suke nan yanzu, waɗanda suke halarce da sun ka ga irin abin da ya kasance gare su. Ga yadda sun kai, sun saba ma Allah, Allah ya kama su da irin aikin da sun kai. Sannan don kuma ya zamo wa'azi hayo da lura ga waɗanda ke tahe daga cikin al'umma, su san cewa su ma idan sun kai, duk wanda ya saba ma Allah, ya yi ma Allah ta'addanci, ya ƙetare iyaka, Allah Tabaraka wa Ta'ala zai kama shi da irin aikin da ya yi. Har an kai tsokaci game da cewa ba mamaki mu ma musibar da muke fama da ita, matsalolin da muke fama da su a cikin wannan ƙasa tamu, baya rasa nasaba da irin aikin da mu muke ainihin yi. Ko da ba ka yi ko ba ki yi, yana iya yiwuwa waccan tana yi, shi kuma wancan yana yi. A sanadiyar wannan sai a sauko mana da wata uquba, wata musiba wadda za ta zamo ainihin sakamakon abin da muke yi. Ko da ba kowa ka yi ba, wasu suka yi, to yana iya yiwuwa a sako da a jarabce mu da musiba wadda za ta zamo ita ce wadda za ta mamaye, ta ainihin zamo wato sakamakon aikin da muke yi. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala shi ba mu dama, shi ba mu iko, shi taimake mu, shi ba mu ikon gyara ɗabi'unmu. A laihuhukan da muke wa Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala, muna roƙon shi da kai ya kama mu da abin da muke yi. Allah Tabaraka wa Ta'ala, kada ka kama mu da abin da muke yi, muna tuba zuwa gare ka.
Waɗanda suka yi daga cikinmu, wawaye daga cikinmu da suke yin wanda sun haga dama, suna ganin cewa babu ainihin mai ganinsu. Allah Tabaraka wa Ta'ala, ya Allah ka ainihin wato shiryar da su. Ya Allah, kada ka kama mu da aikin da su suke yi waɗannan wawayen, ka sanya kuma su shirye su gane. To wannan shine ƙarshen karatunmu na jiya, wanda kuma yau za mu shiga cikin wani sabon faifai. Za mu je faifai ɗin, shi kuma wannan faifai ɗin ya yi daidai da shi ma kuma hayyau irin hayyau da su ɗin ne dai, su ɗin nan dai su ne Bani Isra'ila ɗin, hayyau su ne ba a hita ba. Allah Tabaraka wa Ta'ala yake ainihin cewa su dai tuna su ma kansu da irin abin da wato ainihin sun kayi, wata ta'asa da sun kayi, sun kai wani ɓanna ko kuma wasu daga cikinsu. Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ya umarce su ga yadda za su yi su hita cikin wato matsalar da suke cikinta. Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ya ce musu akan sanadiyar abin da sun kai, cewa ɗaya daga cikinsu ya zo ya kashe wani daga cikin ‘yan uwansu, wanda za mu ji ƙissa insha Allah. Sai sun ka kasa gane yaya abin zai kasancewa. Wani ya zo ya kashe wani, ya ɗauke shi da dare, cikin dare, ya kai bakin ƙofar wani ya aji matacce, ya aji gawar bakin ƙofar wani. Sanadiyar shi yana son ya zo kamar ya matsu abin da yake da wannan wanda ya kashe, dukiyar da aka rai don ya ta komo gare shi, ko kuma ainiya a raba gado, ya ainihin wato ya kwashi dukiyar ta wannan wanda ya kashe. Saboda haka sai ya yi ƙoƙari, ya yi dubara da za shi, sai ya kashe shi, sai ya ɗauki wannan gawar ya kai bakin garkar wani daga cikin 'yan uwa, kuma ya dawo yana ana cewa wani shi ya kashe wani, wani shi ya kashe wani, wani shi ya kashe wani, wani shi ya kashe wani. Ana ta ainihin musaya har abin ya kai ga a ɗauki takobi. Abin ya kai ga a ɗauki takobi a yaƙi. Za a hau hawa na dawaki a yaƙi tsakanin wannan, kuma duk 'yan uwa, tsakanin waɗannan da waɗannan. Waɗannan su ba su sun kai kashi ba, amma waɗannan wanda daga cikinsu ya yi kashi ba a san kowane ne ba, sun zo sun ainihin ƙalgama musu, sun ce su ne sun ka kashe wani, kuma su ba su san hawa ba, ba sun sauka ba. Sai wani mai hankali daga cikinsu sai ya ce, anya yanzu wannan za ta kai mu ga ɗaukar takuba wa junanmu, mu yaƙi junanmu, ga annabi tare da mu a cikinmu, ba za mu zo mu tambayi shi ba? Sai sun ka zo sun ka tambayi annabi su, shine Annabi Musa. So sai ya ce musu ga yadda za su yi. Allah yana umurtar ku ainihin, inna Allah ya amurukum an tadhbahu baqara. Akramakum Allah karan.
وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة. قالوا أتتخذنا هزوا؟ قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين.
Na'am. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya umarci Musa cewa to waɗannan da sun ka kawo matsalar kes ɗin da sun ka kawo na wanda ya kashe wancan mutumin ɗin, ga yanda za su yi, ga yanda za su yi sai su samu bayani, saboda ba a san wa ya yi ba, ba a san wa ya kashe wancan bawan Allah ba. Asalin kisar yanda ainihin ta zo, shi mutumin wanda ya kashe shi Ɗan ɗan uwa ne ne ya kashe shi. Ɗan ɗan uwa ne shi ne ya kashe shi. Mi as-sanadiyya? Saboda shi wanda an ka kashe ɗin mai kuɗi ne, mai dukiya ne, zunzurutun kuɗi ƙasa. Sannan kuma Allah bai ba shi haihuwa ba, bai da ɗiya, bai da ɗiya maza, bai da ɗiya mata. Wannan shi a sanadiyyar ɗan uwan nashi, ɗan ɗan uwan nashi sai ya kashe shi. Don me? Shi ɗaya zai yi gadon dukiyar ta ainihin tashi, saboda shi bai da kowa, bai da masu gado ne, Allah bai ba shi haihuwa ba. Saboda haka sai ya zo ya ɗauki yadda za shi, matakin da za shi ya kashe wannan baban nashi, ma'ana ɗan uwan baban shi. Shi kuma shi yana ganin cewa yanzu da ya mutu shi ne zai zauna ga dukiya kenan, don shi dai an mai gado ne. To sun ka kai ba bayyanawa za shi cewa shi ne ba, sai ya ɗauki wannan gawa shi ne wanda ya kai ta bakin garka, bakin garka dangi daga cikin makwabta 'yan uwa. An kai ta ainihin tashajara, ba a san wayayi ba. Suna ta ƙoƙarin wagga dukiyar dai yanzu da ƙasa yanzu kowa ita ke fafataka ya ga ainihin ya kai gare ta. Dukiya akwai musiba, in ma tana da daɗi to amma dai akwai musiba. Irin yadda take ya sa ainihin shi wannan ya ga ya ɗan uwan nashi ko kuma baban nashi har ya daɗe ma bai mutu ba, ya ba mai dukiya tun da shi bai haihu ba. Ya ga ya damu ma, me a daidai ma bari ma ya iya aika shi lahira tun da wuri ma, tun bai tashi tahiyar ba. To kuma sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya tona mai asiri, amma ta huskar irin yadda sun kai ta shajara ɗin, inda wannan abin ya tahi to shi da matsala ta samu. Ana batun ɗaukar takubba, waɗannan sun ɗauki makami, waɗannan sun ɗauki makami, saboda an azami ɗan uwansu kuma su ba su ne ba. To sai an ka samu cewa wannan wani ma'abuci ra'ayi kyakkyawa daga cikinsu ya ce, anya, akan me za mu ɗauki makami mu zo mu yi ta yaƙi a junanmu? Ga mutane da manzon Allah cikinmu. Sai sun ka ta inda Annabi Musa, sai sun ka labarta ma Annabi Musa wannan zance. Faƙala, sai Annabi Musa ya ce, Annabi Musa ya ce, inna Allah ya amurukum an tazbahu baqara. Su suna tambayar, ya nabiyallah, ya nabiyallah, ya za mu yi magani wanda ya ka roƙa mana Ubangijinka ya tabbatar mana bayanin wanda ya kashe wannan wanda ya mutu ɗin ga, wanda da an ka kashe ɗin ga. Ka roƙa mana Ubangijinka ya faɗa mana wane ne. Kun ga sun sani kenan, sun san Annabi Musa annabin Allah ne, amma kuma taurin kai da kuma ainihin kangara da cijewa ta hana su su bi dokokin da annabi su zo musu da su. Amma yanzu sun yadda, sun yadda, tunda su ka son yanzu suna son su samu waraka, sun zo inda Annabi Musa, ga sunan yanzu sun zo, ga sunan Annabi Musa sun tambaye shi, muna son ka roƙa mana Ubangijinka ya faɗa mana wannan wanda an ka kashe ɗin nan, wa kashe shi? Sai Annabi Musa ya ce, Allah yana umurtar ku an tazbahu baqara, da cewa ku yanka shanuwa, ku je ku yanki shanuwa. Qalu, sai suka ce, atattakhiduna huzwa? Yazo Annabi Musa, Musa, za ka riƙe mu ne da izgili? Za ka yi magana da mu da magana ta izgili? Musa kawa magana ta izgili. Annabi Musa ya ce, a'udhu billahi, qala a'udhu billahi an akuna min aljahili. Ya ce ka ina roƙon tsari ga Allah Ina neman tsari ga Allah in zamo daga cikin jahilai. Kenan su jahilai ne. Maganar nan da sun kai magana ce ta jahilci. Don haka idan kina magana da wadda take jahila, bata san abin da ta kai ba, in ta hurto wata magana sai kin duke ta wuce, saboda magana ta jahiliya idan wata ta yi ta ko wani ya yi ta, sai ka ji a aza ka yi ma kamar ma ka shike ƙasa ka a ce kana nan an ka irin magana ɗin. Duk wanda a jahilin lalura kuma Allah bai sanya fahimta garai ba, to in yi wurgo da magana ta hito cikin baki ne, to sai kin duka ƙasa maganar ta wuce, saboda ba ta da daɗi. To su da sun ka zo tambaya, annabi sun ka tambaya, kuma sun san annabin nan nasu Allah zai roƙa. To Allah ya ce ku je ku yanka bakara, to shikenan mi ba ku je ku yanka bakara din? Sai sun ka zo, yanzu zaka riƙe mu da ainihin izgili ne, Musa? Annabi Musa ya ce, a'udhu billahi an akuna minal jahilin, ina roƙon tsari ga Allah da ka in kasance daga cikin jahilai. Qala falau lam ya'taridu la'ajza'at anhum adana baqaratin. Falau lam ya'tarifu, da ba su yi ya'taridu ba, da ba su yi gitto da wata magana ba, sun ka ban magana i'tiradin da sun kai na maganar da sun kai zuwa ga Annabi Musa, da sun yadda kawai umarnin da Allah ya ba su wa Annabi Musa ya faɗa musu sun ka zartat, shi kenan su zo su samu kowace irin nagge, kowace irin nagge sun ka yanka, ko ƴar ƙarama ce ko ramamma ko mai ƙiba, duk wanda sun ka yanka ta isa, da za su samu waraka wannan biyan buƙatar ɗin tasu. To amma sai sun kai i'tirabi zuwa ga Annabi Musa da maganganu da zuwa da zantuttuka da tambayoyi. Walakinnahum, kawai su dai, shaddadu, sun tsananta, fashuddida alaihim, sai an ka tsananta a kansu. Hatta intahau, har sun ka kai ilal baqarati allati umira bi dhabhiha, har sun ka kai ga suna ta tambayoyi, suna ta tambayoyi, suna ta tambayoyi, har sun ka kai ga mizanin daidai da irin shanuwar da suke son, wadda aka son a yanka din. Wannan shanuwar sun kai suna ta tambaya, kai muna kaza, kai muna kaza, kai muna kaza, ka ba mu labarin kaza. Sai annabin nasu, Annabi Musa, yana cewa ga shi, ga irin yadda za ku yi, ga irin yadda za ku yi. An ka kai bagiren da an ka kai ga gaba irin shano wadda suke so, wadda ake son a yanka, sai an ka zo an ka kai ga wannan gaba din. Fa wajaduha, ita wannan shanu wadda ake son a yanka, sai sun ka same ta inda rajulin, a wajen wani mutum, laysa lahu baqaratun ghayraha, bai da wata shanuwa face ita waga shanuwa guda, ita gare shi tal, ita kala irin wannan shanuwa wadda an ce su yanka din. Amma da tun farko sun yanka shanuwa kawai da an ka ce bakara, an ka ce shi kenan, da ta wadatar. Duk wadda sun ka yanka, in sun ka hitar da sun ka sauta sun ka yanka, shi kenan ta wadatar. Amma sun ka tsananta maka su da tambayoyi, sai Allah ya ta tsananta musu. Daga ƙarshe sai an ka sami wannan shanuwar ga mutum guda, kuma sannan wannan shanuwar ita kenan gare shi. Faƙala, sai ya ce, shi mai shanuwar sai ya ce, wallahi la unqisuha min mil'i jildiha dhahaban. Yace mai shanuwar ya ce, yanzu ga shanuwar ga ana ciniki, an samu shanuwar. Shi mai shanuwar gashi shi ɗaya gare ita, ɗaya gare ita, ɗaya a gare. To yanzu nawa za ka saida mana ita? Ga sunan suna ciniki yanzu. Sai ce, a'a, ina tabbata muku ni wallahi wagga shanuwar tau Ba za ni ainihin saida ita ba face fatatta a cika, ainihin in an ka yanka ta, fatatta a cika ta da zinari, shi a cinikinta. A cika fatatta da zinari, to shine a cinikinta. Babu, ba wai wani ban karɓa ƙasa da in abin da ya rage ga cika fata ɗin, ko da zinari guda ya rage, to ba zan karɓa ba face sai an sa shi fatar ta cika, to shi a cinikin wannan shanuwar tau. Fa akhadhuha, haka nan sai sun ka yadda dole, tunda ita ɗaya ce, kuma shi ɗaya adda irin waga shanuwa wadda ake so. Inda tun harko kan sun yanka duk wadda an kashe, to shikenan. To amma da sun ka tsananta, shi kuma Allah ya ci gaba da tsananta musu. Ko gobe ko jibi, duk wanda ya tsananta ma kai ne, ya kargama ma kai ne wahala, shi kuma sai Allah ya ci gaba da azabtar da shi da wahala, ya ta nuna mishi azaba, ya ta nuna mishi azaba, sai sadda ya dawo ya gane cewa ya hayi ma kai ne ainihin abin da bai dace ba. In ya dawo ya gyara, shi kenan, sai Allah ya kuma ya yahe mai. Saboda ka sun ka ci gaba da tsanantawa, Allah ya tsananta musu. Ce fa akhadhuha, sai sun ka karɓi wannan shanu akan haka nan, akan dai dole, tunda suna son su gane yanzu wane ne ya kashe wannan mutumin din. Yanzu an gama ciniki, sun yadda haka nan dole. Fa dhabahuha, sai sun ka yanka wannan shanuwa din. Fa darabuhu bi ba'dihha fa qama, sai sun ka ainihin sun yanka shanuwa, ga tana yanzu an yanke, an yanke shanuwa yanzu, kuma sannan duk garin babu wanda da irinta. To an yanke ta, sai an ka ce sai an ka bugi shi da ainihin wani abu daga cikin ita shanuwar, wani abu daga cikin shanuwar, sai an ka zo an ka bugi wannan mamacin gawat, sai an ka buge shi da wannan nau'in abin da yake na shanuwar ɗin wadda an ka yanka, sai an ka buge shi, sai wannan mamacin sai ya tashi. Sai ya tashi, gashi ga nan ya tashi yanzu. Faƙalu, sai sun ka ce, man qatalaka, wa ya kashe ka? Wa ya kashe ka? Faƙala, sai ya ce shi mamacin yanzu ya taso, ya gashi nan zai magana yanzu. Haza libni akhi, wannan aiki ne na ɗan ɗan uwana, shi ya kashe ni. Haza libni akhi, aiki ne na ɗan ɗan uwana, shi ya kashe ni. Shikenan ya gama amsa. Summa mala mayyitan, sannan ya sunkuya kawai ya koma mutuwa. Shikenan an gama hukunci. Qudiya al'amru allazi fihi tastaftiyan. Ya ba su amsa. Shikenan kuma ya mutu, ba kuma dawowa da shi ba. Yanzu shikenan ya tashi, ya ba su amsa, yanzu gardama ta rabu. Ana ganin cewa waɗannan ana batun a yaƙi, a yaƙi, to shikenan an gama yanzu. Mamaci an buge shi da ɓarayin wani abu daga cikin wannan shanuwa, kuma ya tashi ya ce, wani ne ɗan ɗan uwana, shine ya kashe ni. Shikenan kuma sai kuma ainihin sunkuya ya mutu. Falam yu'ta min malihi shay'an, saboda haka shi wannan wanda yayi wannan aikin ba a bashi komi ba daga cikin wannan dukiyar ta wannan mamacin, saboda falam yuwarras qatil ba'd, tun daga wannan lokacin wanda duk ya kashe wani, to shi ba zai gadon shi ba. Ko da ɗan mutum ne ya zo ya, ɗan mutum ya zo ya kashe baban nashi, ya kashe babanai don ɗai ya yi gado, ko ma ba don ya yi gado ba, da ya dai kashe shi, to musulunci ya haramta mai ba zai gade uban ba. Musulunci ya haramta mishi ba zai yi gado ba, saboda ka shi wancan wanda ya yi wannan aikin, an dai ji yanzu an gane wa ya yi kashin, shi ne ya yi kashin. To kuma komi ba a bashi ba daga cikin wannan dukiyar wanda ya kashe ɗan uwan nashi, baban nashi, don ɗai ya gadi dukiyar, saboda dama shi zai gado. To don ɗai ya yi gadon, ya kashe wancan baban nashi ko kuma ɗan uwan baban shi, to yanzu shikenan kuma ba zai yi gado ba. Komi ba a bashi ba da cikin wannan dukiyar ta wannan mamacin wanda ya mutu. Sannan akwai kuma wani siyaƙi na irin wata kissa mai kama da irin wannan, Wanda take bayani siyakin ita wannan, a wanda an ka karɓo wani hadisi da Abil Aliya wasiddiyi wa ghairihim fiha ikhtilafun, wadda ita wannan kissar akwai ɗan saɓani a cikinta. Wa zahiru anna hadhihi siyaqati ma'khuzatun min kutubi bani Isra'ila. Waɗannan kissoshin, irin waɗannan nau'ukan ibarori, wasu da wasu daban waɗanda ba irin wannan ba, to kissoshi ne wanda suke a cikin littattafan bani Isra'ila. Kuma wahiya mimma yajuzu naqluha, shi wannan yana daga cikin abin da ya halatta a ciranto irin wannan, a ciro irin wannan zantuttuka ɗin. Walakin sai dai la tusaddaqu, ba a gazganta ta, wala tukzabu, kuma ba a ƙaryatawa. Amma ba wani kisa ba wadda an ka kawo, wadda shi Ibn al-Aliya ya ce akwai wasu kissoshi daban-daban waɗanda su ba a kawo su ba. Akwai wasu kissoshi daban-daban waɗanda suke a cikin littattafan bani Isra'ila, ma'ana su ba a kawo su ba. Amma ita wannan kissar da an ka kawo, a kissa ce wadda ta zo a cikin hadisin da an Abidata Salmaniyyi. Wannan hadisin gare an samu wannan hadisin ne na cikakken wannan kissa ɗin ta wannan shanuwa da kuma wanda ya yi kashi da kuma a tashin wanda ya ainihin wanda an ka kashe. Sai ce amma ita waɗancan kissoshin ana samun su wasu kissoshi cikin littattafan bani Isra'ila waɗanda suke ya halatta ana iya amfani da su, kuma ba a gasganta su, kuma ba a ƙaryata su. Kawai dai ana amfani da su ga wadda take duk ta yi daidai, wadda take bata saba ma shari'a ba, ta yi daidai da gaskiya, to wannan ana amfani da ita, sai a aza ta ga ainihin wato mizani na ayi aiki da ita daidai irin yanda a ainihin ya kasance. Na'am, to mun ji, yanzu mun ji irin yanda abin ya kasance. To sai mu je ga muhawarar yadda Allah ya kawo mana ita a cikin Alƙur'ani, yanda an kai muhawarorin can. Allah tabaraka wa ta'ala ya umarci Musa ya ce ka ce musu su yanka bakara. Su ƙalu atattakhizuna huzwa, yanzu zaka riƙe mu mu zama ma izgili, kai izgili da mu. Annabi Musa ya ce a'udhu billahi an akuna minal jahilin, ina roƙon Allah da in ka in zamo daga cikin jahilai. Kenan ya nuna wannan magana da sun kai magana ce ta jahiliya, ta jahilci. Amma inda sun je sun aiwatar, shi kenan da sun huta. Amma sai sun ka matsa ainihin annabinsu da tambayoyi. Ga tambayoyin da sun ka ci gaba da su. Qalu du'u lana rabbaka.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون.
Sai suka ce, to tun da ka ce mu yanka shanuwa, kai Annabi Musa, ud'u lana rabbaka, roƙa mana, tambaya mana, roƙa mana Ubangijinka, yubayyin lana, ya bayyana mana, mahiya, wace irin shanuwa ce, irin wace shanuwa ce za mu yanka, wace kala ce. Roƙa mana Ubangijinka, mun ji mun yadda. To kenan lalle magana ka ta gaskiya ce, Allah ya ce. To yanzu mun yadda, roƙa mana, amma Ubangijinka ya faɗa mana shanuwa wace iri ce. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun. Sai Annabi Musa ya ce shi Allah yana cewa ita dai wannan shanuwa ce kawai, innaha baqaratun, kawai dai ita shanuwa ce, shanuwa ce wadda take, ku je dai ku yi, kakku matsa da tambaya, ku je kawai. La faridun wala bikrun, ita shanuwa ce, ba shanuwa ce wadda take ta ainihin tsufa ba, kai ainihin ƙoli ga ainihin girmanta ba, ma'ana ta tsufa, wala bikirun, kuma ba budurwata ba, bata kai ainihin ba ƙaramata ba, ba ƙarama ce wadda take ita kuma bata kai mizanin da ainihin sa ainihin bajini zai yi barbararta ba, ba irin ta ce ba, kuma ba irin wadda ta kai ƙoli ce a tsufa ba. Kawai dai faf'alu ma tu'maru, ku dai ku aikata, ku je ku aiwatar da abin da an ka umarce ku akan shi, ku je ku yi wannan kawai da an ka ce. To ba su ji ba, sai sun ka koma tambaya kuma, qalu du'u lana rabbaka.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين.
Sai suka ce kuma, to yanzu mun ji, qalu du'u lana rabbaka, to yanzu har yanzu mun ji da kai Musa, roƙa mana Ubangijinka, yubayyin lana ma launuha, ya bayyana muna wani irin launi gare ta, shin baƙa ce ko ja ce ko fara ce ko menene da launin kalarta, don da mun ganta sai mu ainihin kamo ɗaya kawai sai mu zo mu yanka. Mu dai babu labari wace irin kala ce, roƙa mana Ubangijinka ya faɗa maka wani irin launi aga irin wannan shanuwa ɗin. Ƙala, sai Annabi Musa ya ce, innahu yaqul, shi Allah yana ce, innahu yaqul innaha baqaratun safra'u faqi'un launuha tasurru nazirin. Ita shanuwa ce wadda take mai fatsi-fatsi, wadda take kalar jikinta ya tahi zuwa ga ita ba fara ce ba kuma ba ɗorawa ce ba, sai mu ce kamar a ce milik milik haka ɗin nan, ba fara ba kuma ba ainihin waton ainihin kalar da ainihin baka ba ko abinda yake mai ja irin jaɗin nan ƙawo ba. A'a, safra'u faqi'un launuha, launinta yana da shawa, yana da ban sha'awa. Launin ita wannan shanuwar yana da ban sha'awa, tasurrun nazirin, da duk wanda ya ga shanuwar za ta ba shi sha'awa saboda irin kalar jikin da take da shi, wato fatsi-fatsi, kamar yadda ake cewa idan rana ta tahi ta tahi zuwa faɗuwa, za ta hidda wani kasko nan haka, shi ba fari ne ba kuma ba ɗora-ɗorawa ba. To irin wannan kalat, irin kalat shi agga irin wannan shanuwat. Tunda kuna son kun ce sai an faɗa muku, to irin shi ne. Tana da ban sha'awa, duk wanda ya ga shanuwar zai ainihin ga cewa eh, lalle gaskiya akwai sha'awa gare ta. To irin ta ce. Amma har yanzu ba su yadda ba fa. Har yanzu sai su ce, qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya innal baqara tashabaha alaina.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقر تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون.
Sai suka ce, ke yanzu kan wahala za ta yanke musu yanzu. Sai suka ce, qalu du'u lana rabbaka, to Musa, roƙa mana Ubangijinka, yubayyin lana, ya bayyana mana, ma hiya, wace irin shanuwa ce. Kai, innal baqara tashabaha alaina, kai mu hoga shanuwa ta yi kama, ta yi rikitar da mu fa, ta yi mun da ta rikitar da mu, mu mun kasa gane ainihin irin wannan misalin wanda ka yi. Ka ce ga ba irin, ka ce ita ba tsohuwa ce ba, ita ba ainihin 'yar jaririya ta ba, ka ce kuma ita dai ba ainihin baka ce ba, ba fara ce ba, ga irin ta, ka mu dai ga shanu ta rikitar da mu fa.
Wagga shanuwar ta rikitar da mu, amma wa inna insha Allahu la muhtadun. Amma da mu in Allah ya so dai, in Allah ya so, to za mu samu shirya, za mu gane, za mu shirya, za mu shirya da ainihin irin wadda ake nuhi din. In Allah ya so, idai muna bayani, za mu dai gane in Allah ya so. Qala innahu yaqulu.
قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون.
Sai qala innahu yaqulu innaha baqaratu, yanzu da sun ka ce wa inna insha Allahu la muhtadun, to yanzu wahalar ta ɗan yanke musu. A nan wasu sauran tafsir sun ce da ba su faɗi cewa insha Allahu ɗin nan ba, da in suna shekara nawa suna tambayoyi, Allah ba zai ainihin barin ba su irin misalin shanuwa ba har yau, har sadda ainihin wato za su kasa, ba za su, in dai su ba su gajiya ba, to ba za su iya gajiyar da Allah ba. Saboda haka, amma da sun ga cewa inna insha Allahu la muhtadun, mu dai muna ganin in Allah ya so za mu shirya, to shikenan wahala ta yanke musu. Sai Allah ya ce, qala innahu yaqulu innaha baqaratun. Yanzu kan ku ji, ita dai wannan shanuwa wadda ake son ku yanka, innaha baqaratun, kawai ita dai shanuwa ce, la zalulun, ba horarra ce ba, wadda an ka hora ta, wadda an ka hora ta, an ka hude mata hanci ana noma da ita, an ka horar da ita ba, tusirul arda, wadda take ake noma da ita ba. Kamar yadda kuke ganin shanu waɗanda an hude musu hanci ana amfani da su, kamar irin a aza musu sharet, a aza kaya su ɗauka, a zo daji su yi noma, a sa musu galmar shanu su nome gandun daji, sannan kuma a koma ɗauro kaya kuma a azo musu su dawo gida. To ita wannan shanuwa ba ta cikin irin wannan, ba irin waɗannan shanun ce wadda take horarra da irin wannan aikin ba. Wala tasqil harsa, kuma har yau ita wannan shanu, ku sani, wagga shanuwa wadda za su yanka ɗin nan ba wadda take shayar da ainihin tsiri ce ba, ba wadda ake ban ruwan gadina lambu da ita ne ba. Ita irin wannan shanuwa ɗin ba a ban ruwan lambu da ita. Har yau akwai shanun da ake yin ban ruwa da su, waɗanda in kamar ruwa suna nesa, za a sanya wani babban tulu ƙasa ga cikin rijiya, in an ka ciko shi, yana ɗaure wata babbar salka an ka ciko, to sannan sai a kora shanun su kuma sai su tahi. Ga ta nan suna tahiya sai sun kai kamar ƙarshe wajen waɗancan azuzuwa na yamma. Sannan wannan ruwan ya zo, sannan su kuma sun san sun kai ƙarshe, sai su tsaya, sai a cicciɓo wasu ƙatti, sai a ciro wannan ainihin salkat, babban salka ɗin, sai a bungule ta saman daro. Shi kuma sai ya bi ainihin shuka yana shayarsuwa. To ita wannan shanuwa ba irin wadda aka yi wannan aikin ne da ita ba na shayar da shuka ba. Allah ya yanke musu hukunci ya ce kai musallamatun, ita wannan shanuwar lahiyayyata, la shiyata fiha, babu wani ainihin sofa ne, ita ba fara ce ba, babu wani ainihin wata wahala tare da ita. Wai qalu al'ana ji'ta bil haqq, sai yanzu suka cewa yanzu kan ka zo da gaskiya. Qalu al'ana Ji'ta bil haqq, yanzu kan ka zo da gaskiya, ka zo da ainihin gaskiyar abin da wato muke son mu gane. Amma duk tambayoyin da suka yi wani izgili ne fa, duk tambayoyin waɗannan da suke yi na izgili ne. Su ga nasu manufa, su fa ba za su yi waɗannan aikin ba, ba za su yanka shanuwar ba. Tambayoyin da kai suna ta yi ne kawai don su gajiyar da Annabi Musa, su hasalar da shi. To amma dai Allah Tabaraka wa Ta'ala, kamar da sun ka tsananta ma kansu, shi ma sai Allah ya tsananta musu. Suna ci gaba da tambayoyi, kuma Allah shi na ta ba da amsa. Da ba su bar tambayoyin ba, sun ka faɗi cewa insha Allahu, da ba za su kasa ba, za a kasa ba su amsa koyaushe irin wadda ake nuhi ɗin ba. Hakko ko da za ta kai ga lisahin gashin dabban ne sai an kai, amma in dai ba su bar tambayoyin ba, kalar wace kaza, kalar wace irin shanuwa, Allah ba zai babba su amsa ba har sai sadda sun ka kai ƙarshen abin da suke so ɗin. To amma sun ce wa inna insha Allahu la muhtadun, shikenan sai Allah ya yanke musu wahalar. In Allah ya so to za mu shirya, to shikenan ko sai sun ka gane. To yanzu an ba su labari. Qalul ana ji'ta bil haqqi, sai suka ce yanzu kan Annabi Musa, yanzu kan ka zo da gaskiya. Fadhabahuha, sai suka yanka wannan shanuwar. Wa ma kadu yaf'alun, amma ba su yi kusa ga su aiwatar da wannan aikin ba. Sun yi ta wasawasi saboda abin ya yi musu tsada. Duka dukiyar, duk dukiyar ta wannan mutumin ɗin wanda an ka kashe, duk tana kashewa, duk tana zubewa cikin wannan fatat, wadda shi kuma dama ya ce shi jingar shanuwa ta yi wannan fa shanuwar, in an ka yanka, an ka hidda fatat, daɗa in ma ɗinkewa za a yi, in mi za a yi, a tayarsuwa, a kwaso zinari a cika, a kwaso a cika, a cika fatat na tatil, a yi mata maƙil da zinari, shi a jingar sayan wannan shanuwar. Kun ga shanuwa ta yi tsada, shanuwa ta yi tsada. Saboda haka shi ne Allah ce wa ma kadu yaf'alun, ba su yi kusa su aikata wannan aikin mutum, saboda abin ya ɗan zo ya ba su wahala, ba haka suka so ba. Amma kuma ya za su yi? Ba yadda za su yi. Su sun ka tsananta, sai Allah ya tsananta musu. Da an ka ce ku je, Allah ya ce ku yanka shanuwa, da sun je kawai shikenan sun ka so shanuwa kowace iri. To me yasa kun ka so irin wannan? A mu dai ce an kai an ka shanu, shi da mun ka yanka shanuwa, mun ka so irin wannan. Ba mu ce kowace ba ce, ba mu tambaya ba kowace iri ba. To amma sun ka tsananta ma kansu. Roƙa mana Ubangijinka wace irin shanuwa ce. Annabi Musa ya ce mai kaza, mai kaza, mai kaza. Suna koma cewa mai yi, mai mi, mai mi. Annabi Musa ya ce mai kaza, mai kaza, mai kaza. Kamar yadda mun ka ji kissar yanzu. Daga ƙarshe sun ka ce yanzu kan ka zo da gaskiya. Amma kuma duk da haka nan dai ba su yi da su kusa da su aiwatar da wannan ba, su aiwatar da wannan aikin ba wanda an ka umarce su a kan shi. Wannan so da yawa akan samu mutum ya zo ya tsananta maka ne da tambayoyi. Shi ne ake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum. Kar ku yi tambaya ga wasu abubuwa kuma tsananta da yin tambayoyi. Ta yiwu in kun ka tambayi wasu abubuwa an kai muku bayanin su, tasu'ukum, za ta munana a kanku. Saboda ka in an ka ce ku yi kaza, an ka ba ku umarni, ku je ku zartar da umarnin da an ka ce kawai. Kada ku dubi cewa don me an ka umarce mu da irin wannan, ku koma yin wasu tambayoyi. A'a, kar ku tsananta. Umarni, ku bi umarni kawai. To amma sai ya kasance ba su bi umarnin ba, sai sun ka komo suna tambayoyi. Tambayoyin da suka yi ɗin kuma Allah bai gushe ba yana ta ba su amsa har sai da sun ka kai ga sun ka kasa, sai dai Allah ya taimake su, ya yi musu gyaɗar dogo, sai sun ka ce wa inna insha Allahu la muhtadun. Sannan sai sun ka je sun ka ainihin aiwatar da, wato sun ka ainihin yanka, kuma da sun ka yanka Ga wata ruwaya an ka ce bindin shanuwat, bindin shanuwat shi an ka ɗauka, sai an ka bigi wannan mamacin wanda an ka kashe. Da an ka buge shi sai ya tashi, ko sai ya ba da labarin, sai ya ce, "Wanda ya kashe ni shi ne ɗan ɗan uwana, wane ɗan ɗan uwana shi ya kashe ni." Shi kenan, raba gardama kenan. Sai kuma ya koma komawa, sai watan ya faɗi, kuma ainihin ya mutu. An ka raba gadon dukiyar wadda ta rage ba tare da ainihin waton shi ya samu abin da yake son ya samu ba. Dukiyar da ta sa ya kashe ɗan uwan nasa ko kuma baban shi, sai ya kasance an ka raba dukiyar yanzu ba tare da shi ba, saboda shi yanzu baya cikin masu gadon wannan mamacin. Abin da ya rage duka, in an ka cika fata, duk abin da ya rage an ka cika fata tatil, to mai shanu ya ɗauki wannan kawai ya yi gida nai, sauran magada sai su raba in akwai saura. To amma bisa ƙaddarwa ta Ubangiji sai kasance shi kam yanzu baya cikin waɗanda za a rabawa tare da su, kuma ga zunubin da yake tare da shi na kashin rayuwa. Saboda haka yanzu ya yi rasan rasana, babu dukiya kuma ga zunubi. In ba ya tuba ba, Allah Tabaraka wa Ta'ala kuma sai ya damƙe shi ya kama shi. Don haka, ‘yan uwa, nake kira zuwa gare ni da kuma ku da muke tare da ku a nan. So da yawa, so da yawa, ‘yar uwa take neman ya za ta yi, duk irin hanyar da za ta yi ta kashe ‘yar uwarta ko kuma ta kashe mijinta. So da yawa muke samun irin wannan labarurruka, mu ji cewa ɗa ya kashe uban shi don ɗai ya mamaye dukiyar da yake da ita. Irin abin ga ɗiyan da suke cewa, "Allah kashe giwa mu ci nama." Watan ubansu yana ainihin da dukiya bai ba su ba, ko kuma ba su kai gare ta ba irin wanda suke so ba, suna son su kai ga dukiyar kuma, amma dai ga uban nan shi ya musu shamaki, ya musu katanga ga dukiyar. Saboda haka abin da suke so yanzu, wace hanya za su bi su ainihin ba uban nasu, wato wata abin da zai iya sa su ainihin su kashe uban nasu, ya mutu ya bar duniya, sai a zo a zauna bisa ga dukiyar. Ka ce su in sun ka zo sun ka mamaye dukiyar ta uban tasu, ka ce su ba za su mutu ɗin ba, ko su ma za su mutu. Kuma akan samu mata su ma su yi haka ɗin. Ana samun mata su ma, ana samun su su yi wannan, su kashe mazansu don ɗai su yi gado ɗin. In sun ka kashe mazan nasu, sai su mamaye kuɗi, su dunƙula, su dunƙula, su dunƙula, su zo su ɓoye, sannan a zo a yi ta kuka da su, a yi ta abin da ake yi. A sai an gama ainihin kwanaki 3 an wace, shi kenan a je a fara bincikar dukiya. Yanzu ina dukiya, ina dukiya? A babu dukiya, ai bai bar komi ba, kuma ya bar maƙudan kuɗi, amma ita ta wasosa ta ɗauka. Akwai wadda mun ka samu, ni ji labari akan haka ɗin nan, ta yi haka. Ana ganin yana da dukiya, ‘yan maƙudai akwati, yana mutuwa, shikenan kai ba a faɗa ma matar ba. An ka ƙi faɗa mata, ba inda take ya mutu ba. Babban ɗan nashi sai ya yi gaugawa, ya yi gaugawa, sai ya zo ya isko, ce, "Baba ya ce in tahi da dama." Shi ya san akwai wannan akwatin, kuma kuɗi a ciki kawai. "Baba ya ce in zo in ɗauki wannan akwatin, ko me za shi da shi?" Oho. So shi ya ce, "Ka zo ka ɗauko." Ya ce, "A to, bismillah." Sai da ya ɗauko ya zo da shi, sannan an ka aika mata labarin wane ya rasu, mijinta ya rasu. Ta ji ya za ta yi, kamar ta kashe kanta, saboda wannan an riga an ɗauke waccan akwatin kuɗi, kuma ta san da shi.
Kuma tana da yadda za ta yi yanzu ta kwashi kuɗin. To ta ainihin ta biɗi ainihin samun rasa kanta ita a sanadiyar wannan kuɗin da bata samu ba. So yana faruwa ga ainihin ɗiya da mata irin waɗannan. Saboda ka ‘yan uwa, wato abin da duk Allah bai baki ba, wato kake ɗauka cewa kina iya ba kanki a cikin dare guda zaki ba kanki. A'a, kakka ɗauka kana iya ba kanka abin da Allah bai baka ba. A'a, duk abin da Allah zai baka sai ya baka, kuma duniyar gaba mai iya hana ya zo gare ka sai ya zo. Kuma duk abin da Allah ba zai baka ba, ko an kwaso shi an kawo ma, ba zai tsaya ba sai ya koma. Don haka ina fatar ‘yan uwa, ina jin darasinmu zai tsaya bakin nan. Sauran ƙarin bayanai mu zo mu ci gaba ga abin da yake gaba na ainihin cikin wannan labari na wannan kissa ta wannan.